Tsaya ka saurari waɗannan abubuwa guda 10 da ya kamata ka dinga yi domin koyi da rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya rasa wannan bidiyo ya rasa babban zinari, domin gabaki ɗayan mu muna yin rayuwa ne domin mu koyi da Manzon Allah. Abu na farko dai, ga wanda yake so ya rayuwa irin ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya yawaita murmushi. Domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira murmushi da sadaka, kuma a addinin Musulunci murmushi abu ne mai kyau. Saboda haka duk lokacin da ka haɗu da wani stranger, ku dinga yawaita yi musu murmushi, kada su dinga ɗaukan ku a matsayin wasu mutane daban. Abu na biyu, ka zama mutumin da yake yin magana kadai idan akwai dalilin yin wannan magana, kada ka zama mutumin da yake magana banza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu controlling harshen mu, kada mu kasance mutane masu yawan magana. Haka zalika Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da yake da yawan yin magana yana da ƙarya, haka zalika mutumin da yake ƙarya baya tare da ni. Haka zalika a wani hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu faɗi alkhairi ko kuma mu shiru. Saboda haka idan za a yi magana a san me za a ce, idan kuma ba ta da amfani to shiru ya fi alfanu. Abu na uku, ka zama mutum mai nagarta, ka zama mutum mai tarbiyya, ka zama mutum mai yaƙana da kankan da kai. Ɗazun nan nake ganin wata hira da wani bature da Dangote, yake cewa me yasa kake da yaƙana da tarbiyya haka duk da ya kasancewa ka mai kuɗi? Dan ba ku manta ba, Dangote shine mutumin da ya fi kowa kuɗi a Afirka, amma duk da haka fa yana da yaƙana da kankan da kai. Akwai bidiyoyinsa da yawa da suke circulating, ya je masallaci ya yi sallah a cikin talakawa, abubuwa irin haka. To in ma ka so kar ka so, Dangote yana koyi da halin Manzon Allah, maybe dan annabin yake ko kuma halinsa ne kawai haka. Abu na huɗu, ku yawaita sallolin nafiloli. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu shawarar mu dinga yin hakan, kuma gabaki ɗaya rayuwar shi cike take da nafiloli, sallah bayan sallah, nafila bayan nafila. Kuma ni da kai mun sani cewa sallolin fa da muke a halin yanzu sai a hankali, amma nafilolin nan za su taimaka mana sosai a lahira. Idan aka gutsuro can, aka tara can, aka tara can, sai ga mutum ya kai labari idan Allah ya ji kanmu ya ji tausayin mu. Abu na biyar, ka taimaki familin ka a gida, ka taimaki yan uwanka a gida, ka taimaki iyayenka a gida, ka taimake su. Babu mutumin da yake fita waje ya je ya taimaka wa mutanen waje bai taimaka wa 'yan gidansu ba, sai dai idan bai da hankali. Kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne da yake taimakon nashi, mutum ne da yake taimakon 'yan gida. Saboda haka duk wani taimako, duk wani alfanu, duk wani jin daɗi a fara gani a gidanku, a fara gani a cikin na kusa da kai. Musamman waɗannan dattijai biyu da suka kawo ka duniya, mahaifinka da mahaifiyarka, ka gata ta su iya gata. Abu na shida, ka zama lover boy. Ƙwarai kun ji ni da kyau, ka zama mutumin da ya iya soyayya da kulawa wa matarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda ake a tarihin duniya babu mutumin da ya iya soyayya sama da shi, soyayya ta zahiri. Wannan shugaba namu ya so matansa iya soyayya, ya so 'ya'yansa, ya so sahabbansa, ya so al'ummarsa. Mu koma iya magana soyayya da yawa matansa, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kai shi iya soyayya. Domin shine ya bar tarihi, ya nuna wa Turawa yadda za su dinga kulawa da matansa a can shekarun baya. Lokacin da matarsa take al'ada baya kyamatar ta. A da Turawa idan matan suna al'ada ba ma sa zuwa kusa da su. Kazalika Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine nuna mana yadda ake taimakawa mata a gida, a yi girki tare, a ɗaukan musu yara. Saboda haka ba laifi ba ne, kai abin alfahari ne ma a ce yau fa idan matarka tana wani hali kana taimakon ta a gida. Maybe tana yin periods, ka ɗaukan mata yarinya, ko kuma tana ciwon ciki ko wani abu, kai mata girki, ka share mata gida. Dan zaka cire girman kai ka taimaki matarka a gida, ka cire ka taimaka, domin sunnan Manzon Allah ce. Abu na bakwai, ka zama mutumin da yake so wa ɗan uwansa abin da yake so kansa. Kowa ya san wannan hadisin. Kuma mun gani practical a rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ne da yake damuwa da wani a karan kansa. Wani lokacin bai ci ba, gidansa ba a ci ba, zai ɗauka ya bawa sahabi. Haka zalika duk wani abu da ya san cewa alkhairi ne ga waɗannan mutane yana ƙoƙari ya musu, to kai ma ka zama kamar haka. Abu na takwas, ka yawaita zikiri, kada ka sake sakan ɗaya ka manta da Allah, ka dinga tunawa da Ubangiji da manzansa. Dinga istighfari, ka dinga salatin Annabi. Waɗannan abubuwa da kake rainawa su ne fuel, su ne mai naka a rayuwa. Abu na tara, ka zama mutum mai saurin yafiya, kada ka zama mutumin da yake kullatan mutane a zuciyarsa. Yanzu muna wani zamani da idan mutum ya ma abu za a kullace shi, ka ce wallahi sai ka mai bi. Wannan ba sunna Annabi bace, sunnan Yahudawa ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mutum mai yafiya, ya rayu a cikin yafiya, sannan yana yafe wa duk wanda ya mai abu ba daidai ba. Kuma mafi alkhairin cikin mu shine mutumin da yake zuwa ya kwanta ba shi da haufin kowa a zuciyar shi, baya jin haushin kowa. Saboda haka ka zama mutum mai yafiya, ka zama mutum mai mantawa, amma kada ka koma gurin nan da aka cuce ka. Dan an ce ka zama mutum mai yafiya ba shi yake nufin ka je a tattaka ka yadda ake so ba. Abu na ƙarshe, ka kasance mutum mai yaɗa alkhairi. Duk wani abu da ka san zai amfana al'umma ka dinga yaɗa shi. Domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ji wani abu na alkhairi saboda kai ya gyara, to kai ma kana da ladan abin da ya gyara. Kun ga kenan haka kawai mutum ma zai iya tashi kawai ya je kasuwa ya siyo littattafai na hadisi ya rarraba wa mutane. Ko kuma idan ka ga wani bidiyo, wani abu da yake magana akan addini, kai sharing, kai sharing iya iyawarka. Kamar dai wannan bidiyon, idan wani ya gani zai amfana. Saboda haka ku sharing wannan bidiyon ga abokanku. Nan ba wai iya aji a wuce ba, yau malinta ce ta tashi, duk wanda ya ji wannan bidiyon ya taimaka ya amfani da shi a rayuwarsa. Wannan shine abu mafi kyau da za ku ji yau, wannan shine abu mafi kyau da za ku ji daga baki na yau. Ma a bidiyo na gaba.